Fim ɗin Uku Sau Uku fim ne mai dogon zango wanda ake ci gaba da ɗorawa a tashar YouTube ta AKA Anfara. Musbahu Ali da aka fi sani da AKA Anfara shi ne mashiryin shirin kuma shi ne ya fito a matsayin Faisal, ya bayyana dalilin da ya sa fim ɗin ke samun karɓuwa a wajen al'umma. Jarumin ya ce fim ɗin yana taɓo abubuwa da dama da suka taɓa rayuwar al'umma, inda muka ɗauki zamantakewar aure, ka ga mun taɓo abin da ya shafi auren kisan wuta, inda take so na aure ta tana kwana 3 ta ba ni miliyan 3 na yi mata saki uku, ka ga a nan ya taɓo wani abu da yake haramun wanda a wannan lokaci da muke ciki za ka ga wasu suna yin sa. Jarumin ya ƙara da cewa ina godiya ga masu kallonmu wanda su ne suke ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen jajircewa mu yi aikin mai inganci, sannan ina yi wa 'yan kallo albishir da cewa fim ɗin Uku Sau Uku zai ci gaba da faɗakarwa da nishaɗantar da masu kallo, domin gaskiya muna shiri mai kyau don inganta fim ɗin, inji Musbahu Anfara. Ita ma ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin, Rahama Muhammad, wacce aka fi sani da Maman Ali a Kwana 90, ta ce ta daɗe ba ta yi wani fim da ya yi mata daɗi ba kamar Uku Sau Uku, inda ta ce fim ɗin yana nishaɗantarwa da kuma faɗakar da al'umma. Hussaini Ali Muhammad shi ne darakta na fim ɗin Uku Sau Uku kuma shi ne ya rubuta labarin, yana bayyana cewa fim ɗin ya ƙunshi darasin rayuwa gaba ɗaya ta yadda duk wanda ya kalla zai ƙaru kuma ya nishaɗantu. Ya ƙara da cewa tun da aka fara yin fim ɗin mai dogon zango a shekarar 2019 ban taɓa yin fim ɗin da ya kai Uku Sau Uku daɗi ba, gaskiya ina alfahari da shi. Sannan fim ne da yake ɗauke da izina ta rayuwa domin ko da mutum ba ya jin Hausa idan ya kalli fim ɗin Uku Sau Uku zai ƙaru da darasin rayuwa, ta bakin darakta Hussaini Ali. Fim ɗin wanda a yanzu haka ake ɗora season 5 a tashar ta YouTube, ana sa ran ɗora season 6 a cikin watan 10 na shekarar da muke ciki.